Mr. Arrogant, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa sahabbansa da mana suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mr. Arrogant. A littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda Iya Ladi da ke laɓe a jikin ƙofa tun shigowansu ta ji duk abin da suke faɗi, ta saki fitsari a jikinta cike da tsoron rashin imani da kuma cin amana irin na ɗan adam. Ji ta yi sun nufo ƙofar. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Real Isha, wato wanda kuka fi sani da Isha ce. Wanda ni kuma Sadiq namiji wanda ke karanta muku shi a baya. Da sauri Iya Ladi ta koma baya ta shige ɗakin da suke kwana ta rufe, ta rungumi Jihadi a jikinta tana hawaye. Yaransa ya saka suka tafi suka fita, shi kuma ya koma cikin ɗakin ya tsallake gawansu. Wani ƙaramin durowa ya buɗe wanda ya san Jabir na ajiyan abubuwa masu muhimmanci a ciki, ya kwashe duk wani abu da suke ciki da kuma wasu takardu masu muhimmanci, sannan ya sa kai ya fice murna falaransa. Ta inda suka shigo ta baya, ta nan ne suka sake fita, ta inda ya bar yaransa a nan ya dawo ya same su. Umarni ya ba su akan su tafi, gobe za su haɗu, sannan shi ma bi hanyarsa ya wuce gidansa dare cike da farin cikin burinsa na farko ya cika, saura na gaba. Washe gari da sassafe jiniyan motan 'yan sanda ya karaɗe unguwar, kasancewar tun daren jiya maƙotansa na kusa sun ji ƙaran harbi, duk da ya kasancewar ma ba san ma daga ina harbin ya fito ba. Kuma yau ba su ga Alhaji Jabir a cikin jam'i ba, wanda hakan ba ɗabi'ansa ba ne. In dai har ma baka gansa cikin jam'in sallah ba, to dai baya gari ne yayi tafiya, kuma in dai zai yi tafiya sai ya sanar wa abokanansa na kusa. Hakan ne ya sanya suke zargin cewa ba lafiya ba. Suke zargin harbin jiya a gidansa ne, don haka ma suka yi gaggawan sanarwa jami'an tsaro domin dai a zo a bincika. Ko da jami'an tsaron suka fito, kewaye gidan suka yi, sannan ogan nasu ya shiga gaba suka bi bayansa. So a haka dai har suka isa cikin falon tarar da iyalan. Iya Ladi suka yi rungume ma da Jahida da Zayya suna ta kuka, ita ma tana taya su. Tambayanta suka yi, ina mai gidan nan? Nuni ta yi musu da ɗakin ba tare ma ta iya cewa komai ba. Ko da suka shiga suka gansu kwance a cikin jini, babu alamar rai a tattare da su. Bincike suka fara yi, bayan sun gama binciken da za su yi ne aka fara sanarwa. Daga cikin wanda aka fara kira shine Kabir. Yana ganin kiran yayi murmushin mugunta, kana ya ɗaga kiran, miƙewa yayi a razane yana cewa, "What?" Cikin mintuna ƙalilan ya isa gidan cike ma da mayaudarin matsanancin tashin hankali akan fuskarsa, wanda kana iya hango hakan a cikin ƙwayan idanuwansa. Mutanen unguwa ya fara gani a harabar gidan an tattaru, wasu na tsutsugune daga gefe. Kai tsaye cikin falo ya nufa, abin da ya gani ne ya sa shi sakin wani razanannen ƙara wanda sai da baki ɗaya ilahirin gidan ya amsa. Kana daga bisani ya sake sulalewa a ƙasa sumamme. Da gudu-gudu 'yan sanda suka yo kansa, ruwa aka ɗauka aka fara yayyafa masa ya farfaɗo. Yana farfaɗowa ya ce, "Kar ku ce min abin da na gani gaskiya ne, ni dan Allah kar ku faɗa min, kar ku faɗa, kar ku faɗa min." Wani daga cikin ku 'yan sandan nan ne ya ce, "Haƙuri za ka yi, haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara, kaji," yake faɗa masa. "A'a, kar ku faɗa min, dan Allah ku faɗa min wasa ne, ba gaske ba ne, abokina ya tafi, ku faɗa min wasa ne dan Allah." Haka ya kama musu shiriri ta tamkar mahaukaci, nan take sake sumewa. Sai aka sake yayyafa mai ruwa ya ƙara farfaɗowa sosai, ya bawa jama'an wajen tausayi kasancewar sun san yadda suke da marigayi. Da ƙyar dai da nasiha aka rarrashe sa ya daina kuka, sai jan zuciya da juyi kawai yake. Allah sarki munafuki. Taburman hauka dama an ce da me ake naɗe ta Hausawa? To dama maƙiyinka kuma na kusa da kai, mahasada dai. To Allah Ubangiji ya kiyashe mu. Ko da police ma suka ce za su tafi da gaggawa, ya yi ƙoƙarin hana su, suka ce za su tafi da gawan nan su je su yi bincike kan a gano wanda ma suka yi kisan. Fir Kabir fa yaƙi, ya ce sai dai a kai su makwancinsa na gaskiya, daga baya dai a yi binciken, domin dai ba za a bar su ba, a kai su makwancinsu kawai, saboda annabi ya yi hani da a bar mamata ba a yi gaggawan kai su ba. Sosai jama'an wajen suka yi na'am da maganansa, haka aka shirya su aka kai su makwancinsu. A gaskiya jama'an wajen dama waɗanda suka ji mutuwan da ma waɗanda gaba ɗaya suka ji mutuwan jikinsu ba ƙaramin sanyi ba, sun tabbatar Allah ɗaya ne masu kawai sun tabbatar da Allah ɗaya ne, masu dogon buri sun aje.
Sun fuskanci lahirarsu kawai. Kullum Kabir cikin kuka yake da jimamin rashin amininsa. Jama'a ba ƙaramin tausaya masa suke ba, kasancewar sun san irin dangantakar da ke tsakaninsu. Bayan an yi addu'an bakwai ne iyayen Ruƙayya da suka zo daga Kano za su koma suka nemi Kabir akan maganan yara, dan sun san marigayi ya bashi da ɗan uwa kuma amini da ya wuce Jabir. Kuma shi bai aure ba, don haka ma ya ba su yaron. Kuka Kabir ɗin ya sanya yana cewa mutuwa mai tonon asiri, yanzu a ce za a raba shi da 'ya'ya. Wannan yaran ai haifansu ne kawai dai bai ba. Na san ko da Jabir yana raye zai bani yaran nan, bare ma yanzu bayan ransa za a raba ni da su. Haka dai ya ci gaba da yi musu kalamai masu cike da tausayi da kuma yaudara, wanda duk wanda ya ji sai ya tausaya masa. Alhaji Ayuba ya tausaya masa don ya san irin amana da ke tsakaninsa da abokin nashi, don haka ya ce ba komai, ya bar masa ‘ya'ya don Allah. Haka dai Allah ya taya riƙo. Godiya yi sosai yana kuka don idanuwansa gaba ɗaya duk sun bi sun ƙanƙance, ya yi ja saboda kukan da yake sha. Sosai ake tausaya masa don ya dawo kamar ma wani zarere, ba shi da magana sai na yadda ma suka zauna da Jabir da kuma taimakon da ya yi masa a rayuwarsa. To, haka rayuwar ta kasance a kwana a tashi babu wuya a wajen Allah. Yau aka yi 40 ɗin Jabir da Ruƙayya. Jahida da Zayya na gun iya Ladi na kula da su. Kabir ya ce har sai ya yi aure kafin nan ya sallame ta. Sannan ya sake jaddada mata cewa in har ya ji magana a wajen wasu to a bakin ranta da kuma na iyalanta baki ɗaya. Shi yasa ma ta ja bakinta ta yi shiru ba tare da ta faɗa ba, don ta san wanda ya yi nisa baya jin kira. Wannan dalilin ne yasa bata faɗa wa kowa ba. Sai yanzu ma ta ja haushin kanta saboda wautan da ta yi na kallon su har ya gane ta. Sosai shakuwa ya shiga tsakanin Kabir da Jahida. Kulawa yake bata kamar ma yadda iyayenta ke bata komai fiye ma da hakan. Sannan ma ya shagwaɓa ta, ta zama sangartacciya. Daga ya ga ta yi kuka ya dinga damuwa yana cewa wa ya taɓa min princess ɗina ne? Haka zai dinga rarrashinta har sai ta yi shiru. Haka dai za a ɗauke su su yi ta wasa saboda ta samu natsuwa. Haka nan dai ta samu ta sake da shi. Ranan da aka ɗaura auren Kabir da Fadila, a ranar ne ya kwaso Zayya da Jahida, sannan ya sallami iya Ladi tare da kashedin kar ta kuskura ta fito da wannan sirri, ta kame bakinta. Fadila mace mai kirki da kuma karamci da sanin ya kamata. Kafin Kabir ya aure ta sai da ya sanar mata ƙudirinsa na cewa yana son ta kula masa da marayu ne. Ta kuma amince a haka, kasancewar ita bata taɓa haihuwa ba, abin da ya raba ta ma da mijinta kenan. Gida ya ƙera na gani na faɗa a cikin GRA wanda ya fi na Jabir haɗuwa. Sosai Fadila ke ba wa yaranta tarbiyya, sai dai fa Mubin ya riga da ya kangare da rashin kunya, dan ma baya girmama Anti Fadila ga fitsara. Hakan ne yasa ma bata fiya ma sa shiga sabgarsa ba. Ya ta haɗa ta da mahaifinsa yana ci mata mutunci. Mubin ɗan Kabir ne. Ya ɓoye wa Jabir ne kan cewa bashi da kowa, amma ƙarya ya yi masa, yana da mata da yara biyu. Mubin shine babba, sai kuma ƙaninsa Yazid. Baƙin cikin Kabir shine da ya kashe mahaifiyarsu Mubin. Baƙin cikin Kabir shi ya kashe mahaifiyarsu Mubin saboda zaluncinsa da kuma ƙuntatawa rayuwarsa da yake yi. Ya kai yaranta wajen wata ‘'yar uwarsu ne yana biyan ta, kasancewar baya son Jabir ya san da magana, har ma sai ranar da burinsa ya cika zai kwaso ‘'ya'yansa su dawo kusa da shi. Ko da ya je ɗauko su Yazid ƙin ɓoye biyo sa yayi, ya ce ba yanzu ba, bayan da ma iya haka da ya tafi ya bar shi. Haka rayuwa ke tafiya. Anti Fadila na kula da Jahida, Zayya da Mubin kamar ma ita ta haife su, saboda yadda take ba su tarbiyya da kuma ɗaura su a tafarki mai kyau. Jahida da ta taso cikin so da ƙauna da kuma sangarta, domin dai Uncle Kabir ya fifita ta fiye da kowa, yana ji da ita, domin dai ko sunanta baya kira sai dai ce Princess. Kafin nan yayi wa Zayya ko Mubin wani abu, kafin nan yayi wa Zayya ko Mubin wani abu sai yayi wa Princess ɗinsa. Ba komai yasa ya fifita ta ba sai ƙadarorin da mahaifinta ya sanya sunanta a kai. Yana so tana girma ya haɗa ta aure da Mubin, ta yanda duk wani dukiya zai dawo hannunsa baki ɗaya ba tare da zargin komai ba. Daga nan kuma ita ma ya aika ta inda iyayenta suka je, wato lahira. Jahida kyakkyawar yarinya ce wanda kowa ya yaba da kyawunta da kuma dirinta, domin dai Allah ya yi mata halittar kyau. A rayuwa Jahida ta fi son ma shigan English wear, ba ta harka da manya-manyan kaya. In dai kana neman ɓacin ranta to ka sanya ta ta yi shigar atamfa ko shadda ko lace. In dai inda ra'ayinsu ya bambanta kenan da Zayya, domin dai bata fiye son ƙananuwan kaya ba ita Zayya, ta fi son shigan atamfa, lace, shadda.
Ta nan ne dai ra'ayinsu ya bambanta. A rayuwar Jahida ba abin da ta tsana irin Mubin saboda rashin tarbiyyarsa da kuma rashin nutsuwarsa. Gashi baya ganin girman manya, wannan dalili ne ma ya sanya ta tsane shi. Uncle Kabir na jin haushin hakan, sai dai baya nunawa. Sun ɗauki Anti Fadila tamkar ma mahaifiyarsu saboda yadda take riƙe da su da kuma ba su cikakkiyar tarbiyya. Zamanta da Uncle Kabir haƙuri take, don duk abin da take ba ta masa gwaninta, kullum cikin zaginta da kuma muzanta ta yake. Kasancewarta mace mai haƙuri ya sanya take zaune da shi da kuma marayu, bata ma san in ta rabu da shi wace irin mace ne zai auro ba. Kar ya auro wacce ma za ta ƙuntata wa Jahida da Zayya, shi yasa ma take zaune da shi a cikin haƙuri. Kabir ya samu abin da yake nema domin dai ya yi suna kuma ya ɗaukaka kamar yadda yake burin samu. Ya hau kan dukiyar marayu ya zauna daram dam, yana fantamawa yanda ransa ke so. Daga cikin mugayen ayyukan da yake aikatawa bai rage ko ɗaya ba, sai ma ƙarawa da yi ba tare da an sani ba, domin dai duk abin da yake yana yin sa ne cikin taku. Yana saye da mugayen ƙwayoyi, sannan kuma yana tsafi, ga kuma makamai da yake shigowa da shi a cikin gidan. A cikin gidan ƙasan da ke gidansa. A cikin gidan ƙasan da ke gidansa, amma ba wanda ya sani yana da wata ƙatuwar kada a cikin gidan ƙasan wanda duk shekara sai ya sha jini, kuma ma daga ranan da ya gansa kwananka ya ƙare. Yanzu burinsa bai wuce ma ya haɗa auren Jahida da Mubin ba domin dai ya samu cikin burinsa, wato cikar burinsa. Wayewar garin yau, garin Maiduguri sun tashi cikin ni'ima. Tun da safe hadari ya haɗu baƙiƙƙirin a sama, amma bai fara zubar da ruwa ba sai da yammaci gari ya fara duhu, aka fara yayyafi tare da iska mai cike ma da ni'ima wanda duk wani magidanci yake son kasancewa a cikin wannan weather ɗin mai cike da ni'imomi. A takure dai yake akan gadonsa, duk da dai ya rufu a cikin kayayyaki bargonsa, hakan bai hana shi jin sanyi ba. A rayuwar MD baya son sanyi ko kaɗan, don yanayin halittarsa duk randa ma aka yi sanyi haka yake kwana cikin mawuyacin hali. Shi ya sanya ma yana sallan isha'i ya takure a gadonsa yayin da ya sanya hannuwansa a cikin boxer ko zai samu sauƙin abin da ke damunsa. Haka dai bacci ya samu ya ɗauke shi da mafarki masu daɗi wanda ya zame masa jiki a koda yaushe. In dai aka yi wannan irin weather, to fa kun san abin da zai biyo baya. A cikin baccinsa ne ya ji wani baƙon yanayi a tattare da shi sosai, yake jin daɗin abun domin dai duk a tunaninsa mafarki yake, shi yasa ma ya sake jiki yana karɓar saƙonni tare da basa nata gudumawan. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba, don ma haka ta zaƙe damtse wajen sake faranta masa. Hannunta ta sanya a kan nipple ɗinsa ta fara murzawa cike da ƙwarewa yayin da ta sanya bakinta a kunnensa ta fara hura masa iska tare da kukan kisa mai cike ma da yaudara da kuma shagwaɓa. Gaba ɗaya ta gama kashe masa jiki da salanta. Jin abin da ya fara fin ƙarfin mafarki ne ya sanya shi fara buɗe idanuwa. Yana buɗe shanyayyun idanuwansa masu narkar da zuciya duk wata cikakkiyar mace wacce ta amsa sunanta na mace mai aji kuma lafiyayya. A hankali ya gama buɗe su yayin da ya sauke su a kanta, cike da mamaki yake kallonta ta ina ta shigo. Ba shakka ita ce kenan, duk wannan abun da ya faru ba a mafarki ba ne, a zahirance kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abun da yake ta furtawa kenan. Lallai yau Laila za ta yi da na sanin abun da ta aikata. Ganin bai yi ƙoƙarin hana ta ba ne ya sake ba ta ƙarfin gwiwan ci gaba da abin da take aikatawa. Bakinta ta sanya cikin tasa ta fara aika masa da hot kisses mai kashewa duk wani lafiyayyen ɗa namiji jiki da an masa MD, amma ban da shi. Cike da ɓacin rai yake binta da mugun kallo da kuma takaicin abin da take masa. Bai san wani irin hukunci zai ɗauka a kanta ba. Bai san ma me ta masa ba, amma zai ɗauki tsatsauran hukunci a kanta wanda ko hotonsa ta gani sai ta yi shakka taɓawa, ba tare da kuma ta yi ƙoƙonto ko tana jin tana da wani izzan da za ta iya taɓawa, ballantana kuma shi da kansa sai ta yi dana saninsa a rayuwarta. Bincike ta yi daga jikinsa ya miƙe a fusace, kallon ta ya cike da takaici da kuma ƙyama saboda banzan dressing ɗin da ke jikinta, da shi da duk babu duk ɗaya ɗauke su. Ko kaɗan bata burge shi ba, sai ma haushinta da yake ji. Hannunta ya ja ya wurga jikin toilet shower ya kunna mata a kai, yana tsaye yana kallonta. Da sauri ta matsa saboda sanyin da ke ratsa ta, gaba ɗaya ilahirin jikinta ya jiƙa. Wani mugun kallo ya watsa mata, "Wallahi idan kika yi ganganci fita a cikin ruwan nan sai na faffasa miki jiki da duka. Karya kawai wacce ma bata san darajar kanta ba." Kallonsa take cike da mamakin rashin imani da tausayi irin na MD a wannan sanyi wanda ko a ɗaki mutum yake sanyi na damunsa, bare kuma a ce ya jiƙa ta da ruwan sanyi. Bata sake yarda da cewa ko a cikin Bata sake yarda da cewa ko a cikin mugaye MD na daban ba ne, sai da ta ji ya hannunta ya riƙe, ya yi waje da ita, banda rawan sanyi babu abin da jikinta ke, kasancewar ma ba wani kayan arziki ba ne a jikinta. Ga kuma jiƙa ta da yi. Ta yi da na san shiga ɗakinsa da ta yi, da ta san irin wannan wulaƙanci zai mata, ba shakka babu abin da zai aike ta ɗakinsa. Cikin swimming pool ɗin da ke cikin gidan mai shegen sanyi ya wurga ta, sannan ya juya ya koma ɗakinsa ba tare da ya sake waiwayar ta ba, bare ma tausaya mata. Kuka iya kuka Laila ta yi, sai dai ko ɗaya ba ta jin bata ji sanda MD ma ba ta jin koda da minti ɗaya MD zai fita a ranta. Asali ma ƙaruwa son ta yake, son shi yake a cikin ranta. Ko da ya koma ɗaki, haka da ya kwana cikin mawuyacin hali, banda Allah ya isa babu abin da MD ke yi wa Laila a ransa. Bacci ɓarawo shi ya sace shi a wannan daren. Da ƙyar ta samu ta fita daga cikin ruwan, jikinta na ƙyar ma ga iskan da ke kaɗawa na sake shiganta. Sashin su ta nufa cikin sanda don ba ta so kowa ya ganta. Cikin sa'a bata samu kowa ba, kasancewar ma an san ana sanyi sosai. Da gudu-gudu ta haye sama ta shiga ɗakinta, ta wuce toilet, ruwan zafi ta haɗa ta shiga. Cikin sa'a sanyi ya ɗan ragu, kayan masu nauyi ne ta sanya ta haye gadonta, tana jin soyayyar MD na sake ninninkuwa cikin ranta. Maimakon ma a ce ya ragu saboda wulaƙancin da ya mata, amma ita saɓanin haka take ji a kansa. Haka bacci ya ɗauke ta cike da mafarkin MD. A cikin kwana 2 ga baki ɗaya Anti Fadila ta rasa natsuwarsa ko kaɗan, ko baccin kirki ba ta yi, damuwarta bai wuce ma wannan auren da Uncle Kabir ɗin ke shirin haɗawa ba. Addu'ar ta ɗaya, Allah ya kawo hanyar da za ta yanke wannan mummunar alaƙar da Uncle Kabir ke son haɗawa tsakanin Jahida da Mubin. Ta yi alƙawarin ba za ta taɓa bari wannan auren ya kasance ba, don ma ba zai taɓa yiwuwa a haɗa wuta ma da auduga ba waje ɗaya. Don haka ta yanke shawarar tunkararsa akan maganan, don tun da ranar da suka yi magana auren Jahida ba sake haɗuwa ba, ta ƙaurace masa, shi kuma bai neme ta ba. Kwance take tana buga game a wayanta kiran Samsung 8 Plus. Cikin shigarta na ƙananuwan kaya kaman koyaushe, half gown dark blue mara hannu, ba ƙaramin karɓanta shigan yayi ba, sai ka ce wata baƙuwar Turai. Ta yana kanta da wani ƙaramin veil, ta tufke gashin kanta da blue ɗin ribbon, ta sanya flat shoe fari, yayin da ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tamkar ma sarauniya. Ta shagala da yin game ne tana ta ƙyalƙyale dariya, ta ji an wabce wayarta, a fusace ta ɗago don ta zazzage masa rashin mutunci. Kai wani irin kasa ƙarasa magana ta yi ganin Uncle Kabir ne, tsalle ta yi ta rungume shi. "Uncle, ka sa an kama ni a game ɗin fa," ta faɗa tana tura mai baki, gashi kuma ma baya baya fa za a maida ni. Murmushi yayi ya saka hannuwansa ya janye ta daga jikinsa, kana ya riƙe hannuwanta suka zauna akan cushion ɗin. Kallon ta yayi na wasu sakanni kafin nan ya daɗe ma da natsuwarsa ya daidaita su. Ya ce, "My princess ɗina, ina neman wani taimako don Allah a wajenki, ina fatan zaki taimaka min." Ya ƙarashe cikin sigar tambaya irin na wanda ke neman alfarma. Jikinta ya yi sanyi jin kalaman uncle ɗin nata. Ita kama me zai nema a gare ta ne wanda in dai tana da iko ta yi masa ba ta yi masa ba? Ba ta fatan Allah ya bata abin da ba za ta yi wa Uncle Kabir ba, ko kuma ma ta kasa faranta masa rai. Mutumin ma da ya ɗauke ta tamkar ma mahaifi, ta san ko da iyayenta na raye iya gatan da za su nuna mata kenan. Hannayensa ta riƙe cikin nata ta ce, "Uncle, Uncle, tsakanina da kai babu wani taimako ko kuma alfarma, sai dai ka bani umarni in bi. Haka zalika komai na mallaka maka a duniyan nan naka ne, domin dai a matsayin uba kake a gare ni. Bana da wanda ya fi ka a duk faɗin duniyar nan." Murmushin samun nasara yayi, zamansa ya gyara yana fuskantar ta. "Ina tsoron in sanar da ke ki ƙi amincewa da buƙatata." Ya faɗi haka ne fuskarsa na bayyanar da damuwa ƙarara. Kai ta girgiza mai, ƙwalla na taruwa a cikin idanuwanta, ta ce, "Hakan ba za ta kasance ba uncle, insha Allah. Ka faɗa min kawai dai, ni kuma na yi alƙawarin yi maka kara." Maraice fuska ya yi a ransa kuma dariyar mugunta yake, don ya san ya yaudare ta. Zai yaudare ta ne. Ƙara maraice fuska ya a ransa kuwa dariyar mugunta yake, don ya san ya ɗaure ta ma da jijiyan jikinta yanda ma ba za ta ƙi amincewa ba. Jin ya yi shiru ne ta ce, "Kai nake sauraro uncle." Jahida ya kira sunanta, abin da bai taɓa yi ba.
Tun tasowanta. Ɗago kai ta yi tana kallon sa, domin dai a iya saninta bai ma taɓa kiranta da Jahida ba, sai dai Princess. Ta tabbata ko ma wace irin magana Uncle Kabir ɗin ke son faɗa mata, to yana da muhimmanci, don haka ta sake tattara hankalinta ta mayar gare shi. Ba tare da ya bata damar magana ba ya ce, "Jahida, ina son haɗa aurenki da na ɗan uwanki kuma yayanki Mubin nan da kwanaki 12, domin dai ba zan ma iya jure ki ki auri wani ba wanda ma bana da tabbacin ma zai riƙe min ke da amana. Amma na san ko bayan ma babu raina, Mubin ɗan uwanki ne kuma ma zai riƙe ki da amana. Ba zai so wani abun ya same ki ba." Jin maganan ta yi kamar ma saukan aradu, haka ta ji a kanta. Aure tsakaninta da Mubin? How come? Impossible, ta furta cikin ranta. Anya Kabir, Uncle Kabir ya san ma abin da yake faɗa kuwa? Da ɗago fuskar ta ta yi tana girgiza kanta yayin da hawaye ke malala daga cikin kyawawan idanuwanta, ta ce, "No uncle, ba zan yi auren Mubin ba, ba na son sa, bai dace da zama miji a gare ni ba, shi ba tsaran aure na ba ne kuma." Hannu Uncle Kabir ɗin ya ɗaga mata, rai a ɓace jin yadda take muzanta masa ɗansa, ya ce har zai furta mata zai hannu Uncle Kabir ɗin ya ɗaga mata da niyyar surfa mata masifa ko me ya tuna kuma oho, sai sassauta muryarsa cikin dattako irin na kamilallun mutane da ya aro ya yafa ma kansa. Ya ce, "Babu komai princess, na gode da kika faɗa min gaskiyar ki na cewa ma ba kya son Mubin. Ki sani ba zan taɓa matsa miki ba ko kuma ma in ƙuntata miki akan abin da ba kya so ba, domin dai ke amana ce a gare ni. Sai dai zan yi wannan haɗin ba wai dan ba na son ki ba ne kuma dan in musgunawa rayuwarki ba. Zan yi hakan ne dan farin cikin ki da kuma samun natsuwarki. A tunanina aurenki da Mubin zai sama miki dawwammamiyar farin ciki wanda za ki alfahari da shi. Amma na yi kuskure da na yi miki wannan zancen. Insha Allah ba zan sake ba, ki kwantar da hankalinki. A shirye nake na aura miki tsaranki kamar yadda ma kika faɗa." Yana gama magana ya saka kai ya fice, zuciyarsa na yi masa zafi ba tare ma da ya ji abin da za ta ce ba. Tana ganin ya bar wajen ta kifa kanta akan cinyoyin da ta sake kuka mai tsuma zuciya. Haƙiƙa ta yi wauta, ita a tunaninta Uncle Kabir na son ta fiye ma da komai, amma yanzu a kalamansa ta fahimci ta yi kuskure babba da ta daɗe da ta daidaita soyayyarta da na ɗansa Mubin. Ɗansa ne, duk soyayyar da zai nuna mata ba zai kai wanda zai yi wa Mubin ɗin ba, domin dai Mubin ɗansa ne. Haka zalika komai zai yi mata sai dai ya mata kara, amma gashi ita ta nuna ba ta son jininsa kuma a gabansa. Wani sabon kuka ne ya kubce mata. Ta ya ma za ta iya rayuwar aure ma da Mubin, mutumin da ta fi tsana a rayuwarta? Ta ya ma za su zauna? Ina, ina, ba zai yiwu ba. Ta ya za ta iya zama inuwa ɗaya da shi? Ba ta da mai bata wannan amsa, don haka ta ci gaba da rera kukanta cike ma da tausayin kanta. Da ƙyar ta miƙe ta nufi ɗakinta, duk idanuwanta sun bi sun kumbura saboda kukan da ta sha. Sai ki haƙuri, ya zaki? Yana shiga ɗakinsa ya hau Safa da Marwa. Lalle wannan yarinya na son ja da shi, bata san ma wane ne shi ba, da za ta yi masa gardama, amma zai sa tunaninta, zai shiga cikin tunaninta kuma zai saisaita mata shi. Da zaran ma haƙarsa ta cimma ruwa, ya daɗe ma yana tufka da warwara ta inda ma zai ɓullo mata. Yana cikin tunanin ya ji an turo ƙofa an shigo ɗakin. Saurin juyowa ya yi don a tunaninsa ma Jahida ce ta zo ba sa haƙuri. Yana ganin Anti Fadila ya ɓata fuska kamar ma bai taɓa dariya ba. "Me ya kawo ki?" ya faɗa a zafafe. Sassauta muryanta ta yi cikin natsuwa ta ce, "Dama magana na zo mu yi da kai in kana da lokacin." Ta sake haɗe giran sama da na ƙasa yayi ya ce, "Ina jin ki, dan ma bana da cikakken lokaci. Sannan in kin san maganar da zaki ba mai muhimmanci ba ne, kar ki ɓata wa kanki lokaci. Bana da lokacin haka. Kina ji na ko?" Zama ta a gefen gado ta riƙe hannayensa cikin nata tana massaging ɗinsu. Kallonsa ta yi cikin taushin murya ta ce, "Ina fata za ka yi wa magana ta kyakkyawar fahimta. Ka fahimci abin da nake gudun faruwansa akan haɗin auren Jahida da Mubin. Bana ganin haɗin nan zai haifo ɗa mai ido. Don Allah ka janye don gudun faruwar abin da ka je ka zo. Ka san yanzu ba dabba ake kiwo ba fa, mutum ake kiwo."
Saukan lafiyan mari ta ji a kuncinta wanda ya ɗauke jinta da ganinta na wasu sakanni. Cikin kakkausar murya mai ɗauke da tsantsar hargagi tare da ɓacin rai ya ce, "Wallahi, wallahi Fadila, idan kika yadda kika sake magana akan auren nan ko kuma kika sake kawo aibunsa, to a bakin aurenki. Kuma ki tabbatar daga ran da aka fasa auren Mubin da Jahida, ke ma za ki bar gidan nan. Butulu wacce ma bata san alkhairi a rayuwarta ba. Ke in kina da tunani ma kin ma isa ma ke magana akan abin da na yanke? Ko kin ma mance daga ma inda kika fito ne? To in kin manta zan tuna miki, kaskantacciya wacce ma bata san alkhairi ba." A taƙaice babu kalar rashin arzikin da bai gwada mata ba da cin mutunci. Duk wani haushin da Jahida ta kunsa masa fa sai da ya sauke akan wannan baiwar Allah. Tun sanda ma ya zabga mata mare komai ya ɗauke mata, ga zagi ga cin mutunci da rashin arzikin da ya dinga surfa mata. Kuka ne ya subce mata cike da tausayin kanta da su Jahida. "Tashi ki fitar min a ɗaki, banziya kawai wacce bata san ciwon kanta ba. Kafin in fitar da ke da kaina, kuma ma ki tabbatar in ba shawara zaki bayar akan auren nan ba, kar in sake jin bakinki. In ba haka ba wallahi zaki yi da na sani, munafuka kawai. Tashi ki bar min ɗaki." Miƙewa ta yi ta fita ba tare da ta ce masa komai ba, amma a ranta ta ƙudurce sai dai fa sai dai ya sake ta, amma insha Allah wannan aure ba za ta bari a yi ba. Tana fita ya je ya ja tsaki, "Maganin ƙaryan munafurcinki zan gani, zan ga ƙarshen sa. Dan ma kin samu ma ina ƙyale ki ko shine ma yasa kike min shishshigi akan lamarina." Tunanin yadda zai bullo wa Jahida yake, murmushi yayi saboda samun mafita. Yaro yaro ne. Jahida, iyayenki ma me suka samu daga gare ni, bare ke karamar alhaki. Waya ya ciro yayi magana da ba za su wuce minti 10 ba sannan ya kashe wayan yana murmushi. Ni dai ban san abin da ya faɗa ba, kar ku yi zargin cewa na ɓoye muku ne dan babu ni a wurin. Bana wurin, na faɗa gaskiya. Da gudu gudu Salman ya biyo Aisha dan makon da ya ƙwace wayarsa da ke a hannunta. Foto ta ɗauke su yana cin abinci, ya buɗe baki ta bishi. Zai sanya abinci kawai ta ɗauko masa hoton. Sai tsokanarsa take tana masa dariya, sauka take da gudu-gudu daga kan step tana masa dariya daidai lokacin da Inna ke hawa da kwanon fura a hannunta. Ɗayan hannun kuma riƙe ma da waya tana ba wa ƙawarta labarin ɗinkin wani Swiss lace da ta yi yau. Ta fara sanya shi kenan. Ban ji me na waya take cewa ba, na ga ta bushe da dariya tana cewa, "Ke dai bari sakare." Cikin rashin sa Aisha ta sauko da gudu-gudu da ture ta, kwanon furen ya kife a jikin Inna ya ɓata mata fuska da kayan jikinta. Ba Aisha da ta ture Inna ba, hatta Salman sai da zuciyarsa ta tsinke, ya san yau ta babu mai karɓan Aisha sai Allah. Kallon Inna ke bin jikinta da shi, ta ma rasa mai za ta yi ma ta samu sauƙin abin da ta mata. Banda rawa babu abin da jikin Aisha ke yi, ta san yau nata ya ƙare. Tuni idanuwanta suka tara ƙwalla, sai ga hawaye shar akan kyakkyawan fuskarta. Hannu Inna ta ɗaga a zafafe da niyyar sharara mata mari, ji ta an riƙe hannunta ta baya. A zafafe ta juya don ganin ko waye. MD ta gani tsaye cikin kakinsa da yake ƙara masa kyau da ƙwarjinin fuskarsa. Nan a tamke kamar ma kullum, amma hakan bai hana kyawunsa bayyana ba akan fuskar ɗin. Kasa magana ta yi saboda yadda ƙwarjininsa da haibarsa suka cika mata idanuwa. Wabce hannuwanta ta yi ta zabga mai harara, banza ɗan tasha wacce ma uwarsa ta kasa riƙe shi take yawon karuwanci, ɗan karuwa. Ji yayi duk wasu jijiyoyin jikinsa sun daina aiki saboda ɗacin maganganunta. Kasa magana yayi sai idanuwansa da suka kaɗa suka yi jawur saboda jijiyoyin kansa ma sun bi sun tashi sun yi raɗau-raɗau da su saboda baƙin cikin da kuma ɗacin kalamanta a gare su. Tsawa ta ji an daka mata ta baya, juyawa suka yi baki ɗaya amma banda MD da ya kasa koda motsi. Ɗan yatsansa harara ta zabgawa baba. Sannan ta wuce ɗakinta ba tare da ta sake cewa komai ba. Dafa kafaɗan MD baba ta yi. Ka yi haƙuri ɗana, insha Allah zan ja mata kunne kaji, hakan ba zai sake faruwa ba. MD bai ce komai ba, ya ja kafansa ya wuce fan nasu, zuciyarsa na yi masa zafi. Yana shiga ɗaki ya faɗa kan gadonsa, zuciyarsa na yi masa zafi, so yake hawaye ya zubo daga idanuwansa ko zai samu sauƙin abin da yake ji a ransa. Jikin Aisha da Salman ba ƙaramin sanyi yayi ba. Da ta san hakan zai kasance da bata fito ba, ga cin mutunci da Inna ta yi wa MD ta dalilinta.
Hannunta Salman ɗin ya kama suka koma ɗakin su. Salim kam ba ƙaramin daɗi ya ji ba yadda Inna ta yi wa MD, don dama yana jin haushin abin da MD ɗin ya masa. Gashi yanzu ya samu an rama masa cikin sauƙi. Dafe kai baba yayi. Baba. Ni kan baba ne? To B B B A B A ɗin har uku ne. Ba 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 yayi yana mai jin takaicin halin matarsa. Sai dai ba yanda ma zai, a sanye ya koma ɗakinsa, a ransa yana mata addu'a na shirya. MD na kwance ya rasa ma me yake masa daɗi a zuciyarsa, na yi masa zafi a ransa, kuma yana jin tsanar umminsa fiye ma da komai a rayuwarsa. "Na tsane ki, na tsane ki," ya faɗa da ƙarfi. Kai, uwarka ka tsana, na shiga uku. To duka duka a nan za mu dakata ma saurare. Sai mu haɗa littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance, wanda kuma insha Allahu tare suke. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, we are back. Dukanmu mun dawo ne da ni da ku a wannan littafi mai suna Mr. Arrogant. Lallai fa, jarumi kuma ɗan sanda. To, mu dai je don jin yadda wannan cakwakiya za ta kasance a waɗannan gidaje da suke tare da mu.